إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Wannan shine daren Juma'a na farko a cikin watan Ramadanu mai albarka. Dai mu sani cewa shi daren Juma'a wani dare ne mai albarka cikin darare masu albarka, kuma yana haɗuwa da wata rana mai albarka cikin ranaku masu albarka. Mun yi sa'a, annabinmu ɗan gata, al'umma 'yar gata, kwanuka 'yan gata, muna kuma da gata gurin Allah. Allah mun gode maka, Allah mun gode ma da ka arzuta mu da Annabi Muhammadu. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Allah mun gode maka. A kowace sa'a cikin ranar Juma'a Allah yana gafara ga mutane da dama saboda albarkar daren. Har ma malamai suna magana cewa idan mutum ya mutu ranar Juma'a ana mar kyakkyawan zato, ana masa kyakkyawan zato saboda rana ce mai albarka. Kuma mai ta ƙoƙari kullum idan mun yi sallah mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ƙarshen mu ya zama mai kyau. Duk wannan fafutuka da ake ta yi, a buga nan, a buga nan, a yi umara, a yi haji, a yi sadaka, a yi nafila, a yi kaza, duk dai mai ta addu'a, yan uwa, mai ta addu'a Allah ya sa ƙarshen mai zama mai kyau don albarka manzo Allah. Allah ya mana gafara. Waɗanda Allah yake wa gafara a wannan dare, Allah ya sa mana cikinsu. Waɗanda Allah yake yafewa, Allah ka yafe mana. Waɗanda Allah yake amsa addu'o'insu, Allah ya sa muna ciki. Allah kada ka yi fushi da mu. Allah, waɗanda ka yi fushi da su, Allah kada abin ya shafe mu. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ya yafe mana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب
المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. To, wannan sura an sa mata suna Suratul Shu'ara, amma a can ƙarshe ake maganar mawaƙa waɗanda ba masu waƙoƙin yabon Annabi ba ko addinin Musulunci ko mayaƙan Musulunci. Akwai waƙoƙi da ake masu yawa na azaburar da musulmi mumini don ya yi aikin Allah ko yana aikin Allah ya ƙara. Akwai waƙoƙi da ake yi na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zikan Alfazazi mai Ishiriniya, Imam al-Busiri mai Alburda, Sheikh Ibrahim al-Kaulahi mai Diwani, Sheikh Muhammadu Nasir Kabara mai Begen Muhammadu, shi da su Sheikh Mala Atiku sun yi waƙoƙi da yawa na yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yi nasara. Amma waƙoƙin da ake yanzu har ma suna fita daga kan layi. Akwai waƙoƙin da ake wa waliyai, a fidda su daga tsarin waliyai a kai su inda Allah bai kai su ba, kuma yi musu ƙarya. Akwai waƙoƙi da ake wa shugabanni waɗanda waƙar bata dace da su ba, a ɗora su a kai. Akwai waƙa ta habaici da za a yi wa mutumin kirki a dan a tozarta shi, a ƙasƙanta shi. To irin waɗannan duka mu dai ya hattara.
In za ka yi waƙa ta yaban annabi, ka yi ta cikin ilimi, kuma kan ta fito ka nuna wa malamin addinin musulunci ya gani ya san menene a ciki, don kar ka je ya gaya wa annabi abin da bai dace da shi ba, inda yana nan ba zai ji daɗi ba. Yawwa, kar ka gaya wa Allah garin kirari, Allah zaki, Allah giwa. Ya za ka ce Allah zaki? Ko kuwa jama'a, Allah kuma zaki, Allah giwa a waƙa? Laisa ka misali shay'un fa. Ya za ka siffanta Allah da zaki? Wani dabba a ban tsoro, mai cizo, mai cutar mutane. Giwa, wata dabba mai cin itace, mai kashi, mai haihuwa a tsaye. Haba, in ka yi waƙa ka kai wa malami, in ta addinin musulunci ce. In ta zamani ce kuma, wannan ya rage naka. Za ka iya karanta ta a kabari in amma tambaya. Ka yabi wani fajiri, ka ɗora ayar ƙur'ani kan wani fajiri, ka ɗora abu wata muguwar aya wanda bata dace da muimuni ba akan wani wanda yake mutumin kirki. Ba yan uwa mai hatara. Bismillahir rahmanir rahim. Ba simim harfa ne guda uku. Kowane harafi ɗaya kace ɗa simim, lada 30 kenan yanzu, in Allah ya karɓa. Ba dole ba ne ya karɓa. In ka ce bismillahir rahmanir rahimi, harfi 19, lada 190, kowane harafi ɗaya lada 10, amma sai ya karɓa. Innan ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina, ko Allah yana karɓar aiki daga masu jin tsoronsa. In ka ja karatun ba tsoron Allah, sai Allah ya ce baya so. Ku yi ta faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kafin a je wani lokaci wanda kuna faɗin la ilaha illallah, amma a harshe a nan take baki. Da kun ce la ilaha illallah, sai a ce ƙarya kuke yi. Tilka ayatul kitabil mubin, wannan ayoyi ne na littafi alqur'ani garau, mai bayyana gaskiya daga banna. Zai nuna maka nan ina da kyau, nan ka bi, nan ba shi da kyau, kada ka bi. Na'am.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Minin. La'allaka baqi'un nafsaka. Allah yana gaya wa annabi, ina lallashin sa kullum. Allah yana lallashin annabi Muhammad, ya haƙuri kamar yadda ‘yan uwanka suka yi haƙuri. Annabi ya yi kira, ya yi kira, ya yi kira, sun ƙi. Sun gaya masa maganganu, sun gaya mar kaza, sun gaya mar kaza, sun faɗa masa kaza, shi kuma ƙoƙari yake su yi imani, sai ya ji kamar zai mutu. Allah ya ce a'a, Allah ya kunu idan ba su yi imani ba, Allah ya ce Muhammadu ƙyale su. Na'am.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها
خاضعين. Allah ya ce in nasha, in muka so, nunazzil alaihim min samai ayatan, sai mu sauka musu da aya daga sama. Idan sun ƙi din, a tilasta musu ayat ta nuna cewa dole su karɓi saƙon Allah. To amma Allah bai so ba. Fazzalar anaqum la khadina, dole su karɓa. Allah ya ce inda mun so, kaga wa ma tasha'una ko illa in sha Allah. Ba za duk abin da za ku yi ba za ku so abin da Allah bai so ba. In Allah ya so shikenan, in bai so ba ma falillahi alhamdu. Na'am.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Ridin. Wa ma yatihim min dhikirin, wani abu bai zai ke ma shakiyan Makka ba, har shakiyin yanzu, in akwai shakiyin yanzu shi ma har da shi, illa kanu anhu mu'ridun, sai suna kau da kai Wai ba su yi imani da Alƙur'anin ba, ya zai zo yana canza musu abin da suka samu iyayensu suna yi? Yaya suna morewa, suna sharholiya, Ƙur'ani ya zo ya takura musu, ya hana su jin daɗinsu? A'a, ba za su yi imani ba. To wannan in ma sun yi, Allah ne ke ƙyale su. An ce wani bawan Allah, wani shaki, sai da ya shekara da yawa wai ya ce Allah, ya kira Allah ma yaƙi. Hikaya ce, mala'iku suka ce wannan bawa naka, Allah ce ni'ima ce, in na so ya kira na zai kira ni. Sai aka ce a dafe jijiyar wuyansa guda ɗaya a cikin jijiyoyin, a riƙe ɗaya kawai. Da ya tashi aka riƙe ɗaya, sai ya zama sandandan. Sai ya ce ya Allah. Allah ya ce labbaika bawa na, menene? In Allah ya so sai ka kira shi. Da corona ta zo ba gashi ba ana cikin bismillahi allazi la da ba an koya maka ki ba kowa kuma bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim a'udhu bi kalimati duk da an koya muku kaki. Sai da corona ta zo aka ce annabi ya ce idan mutum ya karanta wannan da safe har rana ta faɗi ba abin da zai same shi. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. In ka yi imani ka yi da safe kai uku, bayan magariba kai uku, har gari ya waye, da safe har rana ta faɗi. A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Ka yi ta da safe, ka yi ta da yamma, ko kuma duk inda ka zauna, duk inda ka zauna in kana tunanin akwai wani abu wanda kake gin zai cutar da kai, kana zama ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, kai har ka tashi daga wajen, har ka tashi daga wajen babu abin da zai same ka. Ai da shekara nawa, dubu da wani abu, amma duk kun ki sai da corona ta fito. So falaki da nasi nan, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nasi, qul a'udhu bi rabbi, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nasi, duk kun ki. Kuma annabi ya ce in kai ta da safe har yamma me zai same ka? Sai da kaddara. To na kaddara sai ya zo da sauƙi, in ku ba na kaddara ba ne ma ba zai zo ba. Ai dafa'i ne. Ai qur'ani shine security. Yadda ka san gwamna ya shiga gida da masu bindiga da masu tsaro da wasu talabijin tana kallon nan, tana duk wanda zai zo tana kallon, mala'ikan mutuwa ne kawai ba ta gani. Shi wannan ba dama ka haska shi. Haka gidan soja, haka gidan ɗan sanda, haka gidan custom, haka gidan sarki, haka gidan tajiri, haka gidan wani mai mulki, duk an kewaye da security da waye. Qul huwallahu ahad uku da safe, qul a'udhu bi rabbin nasi uku da safe, qul a'udhu bi rabbin nasi uku da safe. Ta ba abinka, sai dai baka yi imani ba. In ka karanta maka ce to na dai karanta ko ya dai oho to a shikenan ka faɗi. Gari ya waye, security. Bismillahi allazi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim. Ka karanta uku ka fita. Ka zo kwanciya bacci, qul ya ayyuhal kafiruna, ka ba Allah ajiyar imaninka, ba za ka bauta wa kowa ba sai Allah. Ka karanta qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, ka toba ka shafe jikinka. Annabi haka yake kafin ya bacci. Kai da waƙa kake baccin, da surutu da hayaniya da waya, halo abin da haka za a yi bacci, haka dinga mafarkin abin. Ka karanta qul huwallahu uku, qul a'udhu bi rabbil falaq uku, qul a'udhu bi rabbin nasi uku, ka toba ka shafa a jikinka. Mazala da ciwo ya masa tsanani, a sai da Aisha matarsa tana karantawa, tana tufawa a hannunta, tana shafe jikin manzon Allah. Shi ne fa uban security gaba ɗaya na duniya da lahira, amma bai barta ba. Kai kuma yaya? To yanzu muna yi? Wani yanzu ma ba zai kwanta bacci ba sai ya sa wani ba kunne ina jin waƙa, da waƙar yake bacci, da waƙar yake bacci. To ya za ka yi ɗanwa?
Ga sunan bayin Allah, wani ba zai kwanta bacci ba sai ya karanta izu 1 ko rabin izu ko aya 10 ko aya 20, ya yi bacci da ita, ya yi mafarki ma ya gashi a makaranta ana ta karatun Qur'ani, shi ma yana bi. To haka kai ma in ka tashi irin abin da kake na duniya da shi zaka dinga kwanciya kana mafarki da abin. Allah ya kiyaye mu. Na'am. Faqad kazzabu ko?
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به
Yastahzi'un. Duk wannan izgili da mutan Makka suke da Alƙur'ani, yanzu kuma shekiyai irin na zamani na ƙarshen lokaci, don yanzu kowa ya san, duk mai hankali ya san duniya an yi hawa, abin da ya rage gangara. A an yi hawa. Annabi yana kabari shekara dubu da wajen 400, duniya ta maimaita lokacinta? A'a. Bayan annabin ya gaya mana tsakaninsa da alƙiyama, sai ce haka haka tsakanin annabi da alƙiyama kusa, aiko shi ma alama ne na alƙiyama. Kuma abubuwan da ya faɗa na zuwan alƙiyama duk ya zo. In yau ba gani ba, gobe za gani. In ba gani ba, an gano maka kafin abin ya zama ya yaɗu kuma ko'ina. Faqad kazzabu, Allah ya ce sun karyata alƙur'ani. Fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'una. Tabbas abin da suke karyata nan, suna cewa babu ba alƙiyama, babu kaza, babu kaza, Allah ya ce zai zo musu. Abin da suke karyatawar zai zo musu, kuma da yawa sun gani. Na'am.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج
كريم. Awalam yarau, shin mutane ba su gani ne, ba ma lura ne da irin ayyuka da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yi mana? Ilal ardi, zuwa ƙasa ga ta nan, kam ambatana fiha min kulli zaujin karimin. Ko ministan gona ko kwamishinan gona bai san wani abu ba, sai dai kawai ya gani Allah ya fito da shi. Wani abu ma ba kai ke shuka ba, akwai abin da za ka shuka, ka shuka dawa don mutane, gero, masara, alkama, shinkafa, riɗi da kaza da kaza. Akwai ciyayi da fulawoyi da Allah yake fitowa da su. Su waɗannan fulawoyi da ciyayin da wani abu, Allah ya fito da su ne. Akwai tsuntsaye da Allah ya shirya nan ne abincinsu. Kai ba irin naka ba ne, suna iya cin naka ɗin daidai gwargwado, amma Allah ya ce awalam yarau ilal ardi, ba sa gani ne zuwa ƙasa, kam ambatana fiha min kulli zaujin bahijin, mun fito da abubuwa da yawa daga cikin ƙasa. Ai abubuwan da Allah ya fito da su daga cikin ƙasa suna da yawa, amma kai ka san ba iyawarka ba ne. Ai abin da aka shuka a ƙasar, da ka tona kunya ka shuka masara ko dawa ko gero ka binne, a hankali ruwan sama ya sauka, sai ƙasa ta buɗe. Wannan da ka shuka, da za ka gatsa masarar ko dawar, gari ce, kai ka mai da ita ciyawa, ta zama koriya, ta fito. Kuma da ta fito ɗin nan, kaga dawa sai Allah ya batta ƙiri-ƙiri, sai ya wa masara riguna. Eh, kai ka duba lulluɓewar da Allah ya wa masara, ka ga yadda ya bar dawa da gero a tsaye tsirara. To su ma akwai kariya. Wataƙila ka tambayi masana aikin gona, suna da ilimi na abubuwan da ya shafi duk abin da muke ci da wanda dabbobi suke ci, sun yi irin wannan karatun, su za su baka labarin irin wannan. To Allah ya ce su masu sauraro ba sa lura ne yadda na fitar da waɗannan abubuwa daga cikin ƙasa don amfaninka da amfanin dabbobi.
Ka cire, ka gyara gero ko dawa ko masara, ka zubar da yayin da ƙaiƙayin, kuma dabba ce za ta ci. Allah ka gode mar da bai mai da ke dabba ba. Ta tauna, ta tauna, ta tauna. Kai ku da za a baka ka sa a baki ka tauna, ayya, ka wahala, ba za ka iya ba. Amma Allah ya ba wa dabba, kuma da ya ba ta dabbar, ya ba dabbar ta ci. Idan ta ci, ta yi nono, har ma ta haihu, har ma ka yanka. Ba don wannan ciyawar da ta ci ba da waɗannan abubuwan da ta ci, ya za a yi ta girma ta yi mai har ka yanka ta? Duk saboda kai aka yi. Geron da dawar don kai aka yi, masarar da shinkafa da alkama don kai Allah ya yi. Dabbobin da suke cin wannan ciyayin har su yi mai, su yi kitse, su yi bulbul, saboda kai aka yi. Nonon da ake tatsowa, ko na raƙumi ko na sa ko na akuya, duk saboda kai ne. To shikenan, kai kuma ba za ka yi wani abu ka gode wa Allah ba? Me maka wannan aikin? Kwalbati wani zai zo kansila ya gyara ma kwalbati, sai kun kewaya kuke wucewa, ya zo ya gyara ya kwalbati, mota ta wuce, mutane su wuce, ku ce kun gode. Haba yan uwa, Allah ke mana albarka. Na'am.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Minin. Bayan wannan, min kulle zaujin karimin, Allah ce inna fi zalika la'aya. Fito da waɗannan kayan daga cikin gonaki, ko noman rani ko noma na ruwa na sama da yake sauka, irin abin da za ka gyara ka ci. Ni wai wa ya sa wa tuwo suna tuwo ne dala na eh ya wa malam, wa ya sa suna tuwo? Bahaushe. To me tu din, me kuma wo din? Eh, to shi malam Kabiru, ku ne yan jami'a. To shi bira busko, to shi bira bus ɗin, ina ko ɗin ina yake ne?
Barbanci ne.
Eh, bura busko ɗin. Ha. To ita ya tsala, wa ya sa mata waina? Ya tsala ne bayan ga waina. Eh, kaga wannan fa Allah ne ya yi diddan ku ci, kuma sunan da wani ya sa sunan sai a karɓa. To inna fi zalika laya wa ma kana aktsaruhum mu'minina. Mafi yawan kafirai, irin yadda ake kiran su su zo ga Allah, su yi imani, su ba da gaskiya, to sun kiya. Allah ya mana gafara.
Amin.
Na'am. Wa ma kana aktsaruhum mu'minina, mafi yawa ba su yi imani ba. To mukan dai mun yi imani. Na'am.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Rahim. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Dahir Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu Ubangijinka dahir, tabbas dole mabuwayi ne, baya tsoro. A babu abin da Allah zai ba abin da Allah wanda ba nasa ba ne, kuma shi yake juya kayansa yadda yake so. Ladanka bai dame shi ba, haka shegantaka kama bata dame shi ba. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya imani ya ba da, wanda ya so ya ba da gaskiya da Allah, wanda ya so kuma ya karyata, ya kare, ya rage naka. Allah ya mana sutura. Na'am. Wa ma kana aksar ko wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Mabuwayi ne Allah, al-ghalibu, Allah mai rinjaye cikin halittarsa, babu abin da zai rinjaye mulkin Allah. Arrahim, Allah mai yawan jin kai, Allah mai yawan jin kai. Allah ka jikan mu, kai mana gafara. Na'am.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Zalimin. Ba su labari, wannan an nuna ma tauhidi, ka yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai yin kaza, alkhaliqu, albari'u, almusawwiru, algaffaru, alqaharu. A tauhidin nan da iyayen mu suke koya mana da kakanni, mu gode musu. Alwajudu wal qiddamu wal baqa'u wal kaza wal kaza, karatu ne babba. Ahalarin nan da kake gani, Ahalari kullum ina maimaitawa, malamai na duniyar Hausa suna maimaita abin da malam mai Ahalari ya dunkule a cikin littafin nan nasa. Duk littattafan da za gani manya ɗirka-ɗirka, ɗaya ake ɗauka cikin Ahalari a mai da shi ƙaton littafi, ɗaya ake ɗauka. To ba su labari. Wa idh nada rabbuka Musa, wannan a gaya wa duniya gaba ɗaya. Su shakiyan Makka sun san labarin Masar, sun san kuma labarin Annabi Musa alaihi salam. Allah ne ya kira Annabi Musa ya ce aniltil qaumaz zalimin, ka tafi wajen mutane a zalimai waɗanda suka cuci kawunansu. Su wane ne?
قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى
Harun. Kala Annabi Musa, Allah ya ce masa qauma Fir'aun, mutanen Fir'aun. Fir'aunu in ana kiran manyan shakiyan duniya to yana cikinsu, kuma lamba ɗaya. Ka ce musu Allah ya taƙuna, da shi da mutanensa ba sa ji tsoron Allah ba. Allah ya san Fir'auna ba zai imani ba, amma idan a kafa masa hujja, Allah baya zalunci, baya halakar da mutane haka kawai, sai ya kafa musu hujja, ya aiko da annabi. In ka karyata annabin ya kama ka, in ka tuba ya ƙyale ka. Amma Allah ya san Fir'auna ba zai imani ba. Allah ya ce ku je, Allah ya taɓo ba sa ji tsoron Allah ba. Kala Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da Allah ya gaya masa wannan sai ce ya Ubangiji, inni akhafu an yukadhibun. Fir'auna mugu ne, yana jin daɗin mulki, ba zai ji magana ba, yana da awa shi Allah ne, in je in ce masa Allah kai ka aiko ni. Ubangiji, inni akhafu an yukadhibun, ina jin tsoro kada su ƙaryata ni. Wa yadhiqu sadari, duk wanda aka ce ƙarya kake, ƙarya kake yi, sai ji ba daɗi. Wallahi ilqu lisani, kuma ina da kamar yanayin ina haka. Farsil ila Harun, Allah ina neman mataimaki wanda zai taimaka min mu je tare wajen Fir'aunu mai masa nasiha. Ya buwayi bayin Allah, kafin haihuwar Annabi Musa alaihi salam an ce ya yanka jinjiri ya fi 70,000, saboda bokayensa sun gaya mar za a yi haihuwa. Idan aka yi wannan haihuwa namiji aka haifa, shine zai zama dalilin tafiyar da mulkinka. To wannan ne ya sa duk matar da ta haihu sai a kashe ɗan, in mace ce sai a bari. To kuma Allah mai ikonsa, shekarun da ake haihuwa ake kisa, a nan aka haifa Annabi Musa. Kuma gashi a gidansa ma Annabi Musa ya renu, kuma shi ne zai zama dalilin halakar da shi. To Allah da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya faɗi wannan, Allah wallahi da farisi ila Harun, sai Allah ya ce masa me?
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم
mustami'un. Ya ce Allah walahum alayya zambu, Ubangiji wata rana garin rabon fada na kashe wani, Amma ba da gangan ba, Allah kafi kowa sani. Garin rabon faɗa ne, Annabi Musa alaihi salatu wasalam, mutanen Fir'auna ne za su ɗora wa mutanen Annabi Musa kayan nauyi don zalunci. Garin ya raba faɗa sai mutumin ya mutu. To ake ta nema wa ya kashe, wa ya kashe. To sai aka ce ai Musa ne ya kashe shi. To sai Fir'auna ya ba da umarni duk inda aka Annabi Musa a kamo shi a kashe shi. To shi Annabi Musa da Allah ya aike shi ya ce, Allah, wala hum alayya dhanbun, akwai laifi da ne tsakanina da su, fa khafa an yaqtulun, ina jin tsoro kada su kashe ni maimakon wancan mutum da ya mutu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa, kalla Musa, ba za su iya kashe ka ba. Fa zahaba bi ayatina, da kai da dan uwan naka ku tafi da ayoyina, inna ma'akum mustami'una. Allah ya ce ina tare da ku, ina jin abin da za su gaya muku. Allah ya ce yana tare da kai, magana ta kare, magana ta kare. Allahu akbar. Na'am.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Alamin. Shikenan, dama izini suke nema daga Allah, da tafiya su kenan, ku je kawai ku tafi, Allah ce ina tare da ku, zan ba ku dukkanin nasara. Su biyu ga mulkin Fir'aun Masar tun daga nan har Sudan, duk mulkinsa ne, kuma shakki mala shakki. Ku tafi, inna ma kun muslimun ko fata faqula inna rasul rabbil alamin, ku ce masa mu jakadun ubangijin talikai ne, Allah ya aiko mu zuwa gare ka. Suka je fada suka gaya wa Fir'aunu Allah ne fa ya aiko su. Yace Allah banda ni, banda ni, sai yawa ke ana rabbukumul a'la. Shegantaka ta kai ce shine rabbukumul a'la. Tabdija. Na'am.
أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من
الكافرين. Kala sai Fir'auna ya ce, a Musa, yanzu annabi ne kai kuma? Awalam nurabbika fina walidan, ba kai ne na rena a nan gidan ba kana jariri? Ka san lokacin da ya sanya duba garinsa, duk gidan da mace tana da ciki a dinga kula da ita, in ta haifi namiji a kashe shi. Mahaifiyar Annabi Musa ta haihu, Allah sai mata wahayi na zuci, ɗauki ɗan nan naki ki yi akwatu, ki sa shi a cikin akwatu, ki jefa shi a kogin Nil. Maƙiyina maƙiyinsa zai ɗauke shi ne Fir'aunu, kuma zai rayu. Wa alaqaitu alayka muhabbatan minni. Allah ya ce na sa aka soka a gidan mulki. To shine Allah yake gayawa, a shine Fir'aunu yake gaya Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan, ba kai ne wanda ka rayu a nan gidana ba ne? Wala bista fina min umurika sinina, kai shekara wajen nawa a nan gidana, har ma ana cewa kai ɗana ne, abin da muke ci shi kake ci. Wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, ka aikata abin da ka aikata, ka kashe mana yaro. Wa anta min kafirina, kana mai jayayya da ni'ima, abin da muke cewa mu suwa ne, suwa ne, kana kokonto. Annabi Musa alaihi salam mai ya ce?
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب فوهب لي ربي حكما وجعلني من
Mursalin. Kala Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce fa'altuha, wai ai wannan abin da na yi na yi ne wa ana min adh-dallin, ina daga cikin wanda ban sani ba. Fafarartu minkum lamma khiftukum, na gudu yayin da na ji tsoron za ku yi min wani abu. To tafiya da na yi kafin na dawo, fa wahaba li rabbi hukuma, Allah ya bani annabta, ya bani wato hikima, sanin shari'a, ya ƙara min girma da daraja, waje alani min al-mursalina, Allah ya sanya ni cikin manzanninsa. Fir'auna bai taba jin irin wannan magana ba sai yau. Na'am.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Wa tilka ni'matun, ya ce wannan ni'ima da kake min gori, kana cewa na zauna a gidanka, kayi min kaza, kayi min kaza, me amfaninta? Kana wahal da bani Isra'ila, kana azabtar da su, kana cutar su, kana hallaka musu dangi. To Fir'aunu ya ga abin da ya da gaske ne, ya ce to yanzu na ji me ya gaya masa.
قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم
Muqinin. Fir'auna ya ce fa ma to Annabi Musa, wane ne kuma ubangijin naku? Ashe ba yanzu akwai wani in ba ni ba. Rabbukum rabbu rabbu wa rabbu abaikum al-awwalin ko qala rabbi rabbu samawati wa ma rabbul alamin. Yace waye ubangijin talikai? Yace rabbu samawati, ubangijin da ya halicci sammai. Ita sama abin da yasa ake magana kullum a kanta, ita idan ka yake gani, amma fa Allah yana da al'arshi, kursiyu, wasi a kursiyuhu samawati wal ard. An ce wannan duniyar gaba ɗaya ba za a ɗauke ta a jefa ta a can, yadda ka san za ka ɗau sisi da daddare ka rintse idan ka kai jifa da shi cikin duhu a ce ka je ka ɗauko, haka wannan duniya in an ɗauke ta an jefa ta haka za ta ɓace. Wa ma ya allama junu rabbika illahu, ba wanda ya san rundunar ubangijin kan banda Allah. Ba Allah mun gode maka. Yace rabbu samawati, mahalicin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, duk abin da ya gani na Allah ne. In kuntum muqinin, in za ku sallama fir'aunu ku ba da gaskiya da Allah. Mai ya ce fir'aunu kuma?
قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم
Awwalin. Qala liman hawlahu, sai fir'auna ya juya ya ce fada wazirai, ala tasmi'una, ba ku ji abin da Musa yake faɗa ba? Suka ce mun ji. Annabi Musa sai ya ci gaba, sai ya ce rabbukum, ubangijin da nake kira ka bautawa, ubangijin ku, rabbu abaikum al-awwalina, ubangijin iyayenku da suka shuɗe kafin ku zo, kai ba Allah ba ne. Sai fir'auna ya canza murya, mai ya ce? Qala.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Janun. Qala, sai fir'auna ya ce a inna rasulukum alladhi ursila ilaykum, wannan annabin da aka aiko muku, wai shi ban da shi, lama junun, mahaukaci ne fa. Kaji mahaukaci na kiran mai hankali mahaukaci. Wai ma ubangiji, wai wannan manzan da aka aiko muku mahaukaci ne. Kala annabi Musa alaihi salam ya samu damar wa'azi kuma sai ya ci gaba da kira zuwa ga Allah. Mai ya ce?
قال رب المشرق والمغرب
Ta'qilun. Kala ya ce rabbul mashariqi wal magharibi, Ubangiji na shine mahallicin gabas da yamma. Ana ganin rana tana bullowa, ana ganin rana tana faɗuwa, ana ganin gabas, ana ganin to ubangijin gabas da yamma da abin duk da yake tsakaninsu. In kuntum taqiluna, in za ku hankalta, ku yi imani, ku ba da gaskiya da Allah. Me ya ce?
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من
Masjuni. Kala sai Fir'auna ya ce, a Musa, abin naka fa da gaske ne, har kana ce mana wai mu masu hankali ne? La in ittakhadhta ilahan ghairi, idan na kuma ji ka riki wani ubangiji in ba ni ba, in ji Fir'aunu, la'aj'alannaka min al-masjunin, sai na kai ka kurkuku. To kun ga ita faɗar gaskiya wajen mai mulki sai fa kayi da gaske, wanda duk Allah ya sa duk lokacin da Allah ya hore ma za ka ga mai mulki, to kar ka tashi baka gaya masa kalmar Allah da Annabi guda ɗaya ba, ko Allah zai shirya da shi ya dawo da shi hanya mai kyau. Akwai kuskure babba ga abokan masu mulki. Akwai mai mulkin da ba ka da rufe ƙofa kai da shi, za ka iya zuwa ka buɗe ƙofa ka shiga. To ka yi amfani da wannan damar, ka ji tsoron Allah. Idan ka ga ya yi wani abu, kai man nasiha. Kaga nan Annabi Musa daga shi sai dan uwansa, bai da kowa a fada, kuma duk fada suna goyon bayan ubangidansu shine Fir'aunu. To lokacin duk da kake kan mulki, kansila Allah ya baka, ba zan ce shine ƙarami ba don mukami ne. Gwamna Allah ya baka, shugaban karamar hukuma Allah ya baka, minista ne kai, shugaban ƙasa ne kai, sanata ne kai, wakili ne kai na jiha ko na tarayya, don Allah ka naɗa wasu mutane amintattu guda biyu ko uku. Wani ku zo, na roƙe ku don girman Allah, ku dinga zama gurin masu shayi, wajen 'yan shushana, wajen tebur, kasan nan ake hira. Wani da ya kurbi shayi sai ce, kai, ai gwamnati ta kyauta mana. Oh! Wani da ya kurbi shayi sai ce, Allah ya isa. To duk a nan za ka dinga jin labari, an gane, da gurin wanzami shi ma yana yi, yana yi, yana yi, ai ai wato kaga da aka yi kaza, za ka ji hira sosai. To ka naɗa mutane, ka naɗa mutane da ɗan baka wanda zai talle ya haka, ita ne abin nan goro, ina tafiya daga nan ya je nan, daga nan ya je nan, akwai labari. To ka naɗa mutane, eh wani, eh, dan girman Allah, amana, zan yi abu kaza gobe da jibi, dan Allah ku zo ku gaya min me ake cewa. Kai kan kana son ka yi abin nan, ƙila lokacin abin bai yi ba, waɗanda kake tare da su ba san girman wannan abin ba, ko kuma ƙila a'a, ka canza musu ne, ba haka suke so ba. To sai ka yi wani ya abin nan da na jiya shirin kai daɗe, mutane ba sun yi surutu gaskiya, kuma ba su ji daɗi ba. Da yawa ma za su gidan rediyo su yi magana. To akwai da za mu gyara, ce ranka da inda hali ka ce ka janye. A yi musu abin da suke so wanda suka gaya ma lokacin da suke zaɓarka. Kar ka kira sunan wani. Gari na wayewa sai a ce maimakon kalma da mai girma ya faɗa, an ga cewa mutane sun fi son a yi musu kaza. Masu ba da shawara sun ba mu shawara za a yi kaza, to mun canza, nan gaba ma duba matsayin wannan abin, to za mu yi kaza. Da yamma su zo, ranka daɗe, gari fa sai madalla ake cewa, ranka daɗe, madalla, madalla, madalla. Kaga waɗannan su ne mutanenka.
Amma wanda zai zo ya zage ya ce ranka ya daɗe, ai wallahi ba za mu yadda ba. Ce ka san ba wai su masu mulkin ba haka ake zuwa gaban su kai tsaye ba, cewa na eh to faɗa masa ma. Su biyu ne fa shakiyan, su biyu shakiyai ne. A to kai baka faɗa. Shi kuma mai gidan ce wani abu ne, ce a ranka dai ni dai ba za a ji a baki, to ka gaya masa ma. Sai wato zancen ne ke kurkusa kamar kumallo. Ce ranka daɗe, ai wato da suwa ne suwa ne da suka zazzage ka, wane ba shi ka babansa shekarun jiya ne? Ce a ranka da ka ji abin da suka yi maka ba kyau. Ce to shi kenan, to kai mai kai? Ce a ranka da ai umarninka kawai muke jira. To shi yasa musulunci ya ce ya wanda zai hamanu in ja kun fasiku, yawa ya kun da kuka yi imani da Allah, idan fajiri ya zo muku da muguwar kalmar da zai raba tsakaninku, kar ku ɗauka, ku tsaya ku bincika. Wani ne ya zage ni? Eh, shekarun jiya ba ne ka babansa bai ce a ranka dai ka dai rabu da shi kawai. Ce to shikenan. To sai kai ƙoƙari sai ka aika ka ce a kira maka wani, ba su sani ba. Wane mai gida na kiranka, sai to a guje. Ina shigowa ga waɗannan shegu guda biyu. Ce ranka dai ai zan je abin da aka ce kana kira na. Ce bismillah zauna ma. Ka san da ya zo na sun ce to ranka dai mu za mu yi gaba, za mu je unguwa. Ce a'a ku zauna, ku zauna, kar kowa ya tashi. Wani eh me ya faru ni da kai? Ce ranka dai kamar me? An ce ka je kana ta magana. Ce ni an ni je ma bana garin nan. To saurara, wani ga ya min abin da ka faɗa. Ce ranka dai ai ba wani ba ira wannan ba, ibro ibro ba. Sai ya canza. Gobe ba zai zo ya gaya ma ba, ko an yi na gaskiyar ba zai zo ba. To matuƙar fajiri ya zo, kai mai mulki in za ka kasa kunne kullum za su yi ta haɗa ma gaba da mutane. Kamata ya a zo a gaya ma kayi wani abin kirki mai kyau, kuma ku bar gaba ku dinga yafewa, ku bar gaba ku dinga yafiya. Amma ina magana da musulmi kullum, ina maimaita mana kisar Annabi Yusuf alaihi salamu. ‘Yan uwa suka jefa shi rijiya, hadari. Aka nemi a jefa dutse ya mutu, hadari. Ya fito aka sai da shi, aka ce bawa, hatsari. Ya je Masar ya zama bawa a gidan firaminista, hatsari. Ya gamu da hatsarin uwar gidansa, ta nemi sai ya yi wani abu da ita, ya fada wani hatsarin. Ya ƙi, ya tafi kurkuku, hatsari. Ya zauna kurkuku don shekara 7. Ina kurkuku, ‘yan uwan nan da suka yi masa wannan abin su kuma suna nan suna cewa ya mutu. Kuma mala'ika Jibrilu alaihi salam yana zuwa gurinsa, amma bai fidda shi ba. Allah ne ya ajiye shi, akwai lokacin da ya kaddara mar sai ya mai da Masar ɗin gaba ɗaya ta zama tasa. Yau ya zo yana baƙo, ya abawa wai, kuma ya zo ya shiga kurkuku duk a sabbin yan wancan nasa da suka jefa shi a rijiya. Aka yi mafarki, sarki ya mafarki, aka kasa fassara mafarkin sarki. Waɗanda suke yaran sarki da suka yi laifi aka tsare su, sun ga Annabi Yusuf, sun ji yana fassara mafarkai, suka ce akwai wani a kurkuku yana fassara mafarki, a tura mun je in gani. Ya je ya ba da fatawan mafarki, aka sarki ya ce a zo da shi. Ya bayan ya gamu da rigingimin mata, suka dinga yanke hannaye su, jini na zuba saboda kyan Annabi Yusuf. Ya fito daga kurkuku, kai ƙarshe dai ya zama shugaban Masar. Waɗanda suka yi masa abin nan suka jefa shi rijiya, suka ji labari sarki mai adalci mai mutunci yana awo, suka taho nema, suka taho nema.
Ya yi musu kyakkyawan masauki, ba su gane ɗan uwansu ba ne. Duk ƙarshe da nake son gaya mana, yafiya ake so a yafe ma juna. Da suka gane ashe Yusuf ne, suka ce ana Yusuf wa haza akhi, ga ɗan uwana Bunyamin, qad manna Allahu alaina, Allah ya mana baiwa. Yusuf ka yi haƙuri, ya ce a'a kai da Allah ku manta abin da ya faru, la tasariba alaikum al-yau, Allah ya muku gafara, ina baba, ina gwaggo, ina kaza, ku je ku zo da su. Suka taho suka shigo Masar, shi kadai ne ya shigo Masar musulmi, ina bako yau ga abin da Allah ya mar. Kai kadai ne a gidanku yau ka zama gwamna, kai kadai ne a unguwarku yau ka zama kansila, kai kadai ne a unguwarku yau ka zama shugaban ƙaramar hukuma, kai kadai ne yau a unguwarku ka zama minista. Kar ka yi ramo gayya, kada ka yi, kar ka ce bari na je inda zan rama, a a a, kar ka yi. Yi koyi da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf da ya tashi wa Allah godiya, ya ce Allah na gode ma da ka fidda ni daga kurkuku, ka zo da dangi na kaza kaza kaza. Bai ce rijiya ba, idan ya ce rijiya yan uwan sun ji kunya, sai ya ki faɗa rijiya. To kai ma ka zama mai haƙuri. Allah ya ma baiwa, wani ya ci maka mutunci da ya yi ma kaza, ya yi ma kaza, Allah ya ɗaga ka. Akwai matsayin da Allah ba zai baka ba sai ka gamu da ɓacin rai. Akwai matsayin da Allah ba zai baka ba sai ka sha wahala. Akwai matsayin da Allah ba zai baka ba sai ka girgizu sai ya baka. Allah ne yake wannan. Ina nan ina karatun nan, an kusa yin azumi ya zo ƙarshe. A nan wajen mun yi sallama da mutane da safe, sai aka ce ana kira na caji ofis. Na je sai da na kwana 75, 75 daga nan filin. Na aka da girgiza kai, aka dinga jeho min teba ta windo. Aka je Sabon Gari aka so min wata teba, ko je labiri ce ma a cikin oho. Na ce waɗannan ban san ni ɗan fage ba ne. Na share tebar, na cinye jelar, in ga tsiya goma a kawo don a bata min rai. Aka je gidana, duk ƙasar ɗin da yake gidana da ɗakin matana, ƙasar na tafsiri sai da aka kwashe. Aka je ɗakin mahaifiyata da mahaifina aka kwashe kaf, duk wani ƙasar an ɗauke. Aka je ARTV, duk wani ƙasar na karatu na aka kwashe. Aka ce ajiye ni, daga nan ma za a kai ni Enugu. Ran da wani ya shigo zai gaishe ni, sai na ce na ji labari an ce za ni Enugu. Sai hankalinsa ya tashi, sai na ji ya fita yana zage-zage. Wa ya gaya masa za a kai shi Enugu? Wa ya gaya mar? Aka yi fata-fata da mutane a gurin, ina jin su. Ina zaune aka kawo Tahir mai Guest Palace ɗin nan, shi kuma kowa an yi tambola ne a wurin da yake, aka kawo shi, aka kawo shi kusa da ni aka ajiye shi. Sauro ya hana shi bacci. Ina da wani ɗan mayafi na bashi, na ce in kusa a nan kai baccin ka, ni bacci na ma zan yi, ni sauran masu zama kawaye na. Haka muka yi kwana 70 da wani abu. Ina zaune wani bawan Allah ya aiko a guje, ya ce maza a kai Tijjani gida, maza a kai Halifa Isa Rabi'u gida, maza a kai Garba Edi gida, maza a kai Amani Nuwa gida. To ta faru ta ƙare. Haka aka yi, sai girma ya ƙaru. Akwai abin da ba za ka samu ba yau. Duk wanda suka yi wannan abin, wasu ma ga suna zuwa suna ɗan laɓewa nan suna jin karatun, kuma da su aka yi, kuma ya wuce. Afallahu amma salafa, waɗansu ma sun mutu. Baban kowa da yake zama nan bayana, aka ce in ya je guri na ma a kama shi, saboda ƙarfin mulkin a lokacin.
Aka ce sai na faɗi me nake nufi, Najeriya bazawara ce ta kusa aure. Sai kuma ga ta yi auren, sai angon ya sake ni. An ƙi gaya ma sunansa. Haka aka yi, alga ta malam. To ita rayuwa kullum haƙuri ake. Abin da ya kawo nan raina ya ɓaci. Ina wajen mahaifina a zaune, aka biyo wani mutum ya rataye wando guda ko uku ne ko huɗu ne haka akan kafaɗarsa, yana saidawa irin kayan gwanjan nan. Aka biyo shi a guje, za a kama shi a jefa shi a mota, don me yake sai da kayan gwanjo a hanya? Aka biyo shi a guje, ya zo gaban mahaifina, a nan ya faɗi, wani ya taka shi. Abin ya min ciwo. Shi mahaifina ce, bawan Allah, yadda ya zo nan ya nemi kamar mafaka, an kyakyale shi, an kyakyale shi. To shi ne fa ma da na zo nan, ni kuma ni ma fa na saki baki na fa sosai na yadda nake so, su ma suka yadda suke so, Allah kuma in yadda yake so. Allah fa'alun lima yuridu. Eh, ga su nan waɗansu muna nan tare da su yanzu. Allah ya mana sutura. Komai haƙuri ake yi. In kai haƙuri, akwai abin da ba za ka samu ba sai Allah ya haɗa ka da damuwa, sai Allah ya haɗa ka da damuwa. Wannan Janar Abdulsalam ɗin nan da ya zama shugaban ƙasa, shi ke zuwa guri na zai kawo masara da wani abu, a kore shi. Ina soja, saboda wannan da yake abin yana ganin ya fi ƙarfin soja ma. Wannan Janar Abdulsalam kan ma baban gida ya zama shugaban, shi yake zuwa inda nake aiko masara, a ce bar gurin, maza ya tafi. An da ba wanda zai gani. Sai na samu kawaye, akwai irin tsuntsayen nan baƙaƙe ko carki suke ca da yake ana kawo min biredi ta windo, na kan dan jefa musu. In gari ya waye, dan biredin da na ci sai in jefa musu, suna taruwa, suna taruwa. Ran da zan tafi na ce, Allah sarki, ina sallama da ku, wani kuma ya zo ya kawo muku biredi. To shi wanda ya sa aka yi min, shi kuma aka kama shi aka kai shi Kirikiri. Ni kuma da na je Lagos, ga Alhaji Ali a bayana, na ce da Allah a kai ni Kirikiri, ni ma zan sai biredin kai masa. Na je ne sallama da shi, aka ce ni ne. Ce kai anya? Na ce ni ne. Na zo na ce biredi ne mai kyau na to maka da shi. To malam, sai ai haƙuri abin da ya faru. Na ce a'a, ai Allah ne yayi, ai Allah ne yayi, ba komai, Allah ya sauke mana. In abin da na faɗa tuntuɓan alƙalin, tuntuɓan baki ne da mene da mene ne, Allah ka yafe mana. Haka dai aka yi. Kana so dai ka ji an ƙi a gaya maka. To Allah ka yafe mana dan albarka Annabi Muhammad. A'a, kamar lokacin da aka kama Ƙala Rawi ne, duk ba ku sani ba. Ya gani? Eh? Kamar lokacin da aka kama Ƙala Rawi, aka rasa inda yake. Ka san lokacin ma na da ƙuruciya, ba na tsoro lokacin. A wannan lokacin aka ce an bar Kano da su, da wani Malam Usman da yake brigade, da wani wane ne. Na je Zaria, aka ce ba sa nan, an yi gaba da su. Na je Beguwa, aka ce ai an yi hanyar Samu Naka da su. Na je Samu Naka, aka ce an gansu sun yi sallah da mota ta 'yan sanda. Na bar Samu Naka sai Jos. Na yi Jos, aka ce nan ma an gansu an yi gaba da su. Na je Lafiyar Bare Bari, daga nan aka ce ai an gansu a Ageragu gaban Lafiya suna sallah, an kewaye su da bindiga. Na je Makurdi, daga Makurdi aka ce eh, tabbas an gansu a ƙetaren waya, amma an yi gaba da su. Na je Boko, fadar Munci. Daga nan aka ce a'a, sai dai in koma Oturko in tambaya. To Allah mai ikonsa, wannan ba ni kare nake tafiya fa, ina nema sai na ga inda Ƙala Rawi yake. Daga nan Makurdi. To a nan na nemi abokin tafiya, sai na je Abakaliki da muka tsaya na yi wa'azi a Abiriba da Okigbe, kasan Inyamurai ce. A nan na saba da wani wai shi Maina, Babarbare ne haka, shi ne kamar shugaba a wajen. Ce ina za a? Na gaya masa, na ce kaji kaji, ina bin su ne, ina bin siriki na ta da kanwata yake aure, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma malami na ne. Ce ba ka tsoro ka to kai? Na ce ƙwarai kuwa. Ce to an wuce da su Kalaba, shine kurkukun ƙarshe, amma sai dai ka je ka hau kwale-kwale, kuma kwale-kwalen nan babu irin kafa a ciki, duk ƙabilu ne. Ka je Oron. Na hau kwale-kwale muka je Oron, inda muka zauna ni da wani washi Indagi a Makurdi, na ɗauko shi, muna Hausa, duk sai aka watsi aka bar mu a gindin inda ake, duk suka koma can gefen jirgin ruwan saboda muna Hausa. Muka sauka Kalaba, na je nan Lagos Street, na je wajen sarkin Hausawa, ba gaisa da shi, na ce masa na zo ne, Allah na so in san an kawo wani malami daga Kano. Ya waiwaya, ya waiwaya, ya ce mu shiga nan. Muka shiga, ya ce an kawo, jiya ma suka aiko da Allah musulmi a sai musu sabulu na wanka aika musu. Na ce ina ne kurkuku? Sai ya ce a'a a'a, gaskiya kar ka yi haɗari da kanka. Na ce ni ko za ni mota na zuwa? Ya ce eh, amma in ta kai ka sai dai ta tsaya cikin daji ne. Na ce za ni. Ya ce to ba ruwa na. Na ce a ba ruwanka. Samu mota na ya ce ta kai ni birzin, ta dawo da ni masauki. Muka je, na sami chief order, na yi sallama, ya leko ya ce waye? Na ce ya na zo ne ga wani dan uwana. Ya ce to shigo mana. Ya ce a, ya ce ba Kano ne kai? Ya ce ba Kano. Ya ce Kano, from Kano. Ya ce from ya, you welcome. Wani ce masa na zo in ga Malam Lawal Kala Rawi. Ce Kala Rawi? Ce sai ya tashi, sai ya riƙe ni, sai ce waye gaya maka yana nan? Waye gaya maka yana nan? Sai tashi ya rufe ƙofa, ya gurfa windo. Sai na ce ayya, sai ni haka, sai na ce wannan ce. Sai ya ce Alhaji, you know, ya san. Sai haka ya sa ta aljihunsa, ya ce to gaskiya ba za ka gan shi ba, amma zan baka shawara. Ka san wani a Legas? Na ce ƙwarai. Ce to zai iya magana da David Ejo? Na ce akwai. To ni kuma a barikin Dodan nake tafsiri, ina karatun Yakubu Gowon ma yana ji, ina shugaban kasa kuma, saboda ni dan Abalande ne. Ga Alhaji Ali, duk su ne yan guri na. Allah ya cikin Dr. Bala Muhammad. Dr. Bala Muhammad duk yan gurin karatu na ne. Ya shiru, ya ce to ka je ka san abin da za ka yi. Idan irin 1st October ɗin nan a sa su Kala Rawi cikin waɗanda aka yafewa, a sake su. Sai na dawo Makurdi, sai na wuce Lagos, sai na sami babana Bukar Mandara. Kun tuna dai lokacin da sata ke masa waƙa ko? Na gode ya Bukar Mandara. Bukar Mandara sirikina ne. Da je na sama na ce kaji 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 shi to zai wa Gowon magana. Aka wa Yakubu Gowon magana, aka wa David Ejo magana, sai aka ce a sa su a cikin waɗanda an yafe musu. Sai aka ce in koma in je mu to da shi.
Na tafi, su kuma sun taho a jirgin, sun taho a mota, sun hau jirgin ƙasa zuwa Kaduna, da Kaduna zuwa Kano. Sai muka yi saɓani da su a hanya. Bukar Mandara ne sababin sakinsu. To, ina da tarihi da yawa, ina daga ɗan curin nan, kuma abin mamaki ko sakandare ban je ba, amma na fi profesa iya shigi. To, duk abubuwan nan da kuke gani, manyan nan bayin Allah, bayin Allah, wane, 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 wallahi sai da ya zama, sai da ya sha wahala sannan ya zama yadda yake. Shi sa yanzu duk irin wannan hayaniya, wallahi malam, irin yadda 'ya'yan malamai suke kwaɗayin zuwa a naɗa su kaza, a naɗa, wallahi duk baya damuna. Tun Yakubu Gowon nake cikin gwamnati har yau, har yau. Kuma a nan Kano na shekara 4 a ofishin alhazai, na shekara 4 a ƙasa, a ofishin fili, Land and Survey, na shekara 4 a Kasefa, na shekara 4 a Rediyo Kano da talabijin, na shekara 4 a ofishin mata, na yi ciyaman ɗin alhazai sau ɗaya, na yi karo na biyu, na yi delegate na aikin haji, na yi delegate. Babangida ya haɗa ni da Gado Nasko, shi ne amirar hajji na. An haɗa ni da sarkin musulmi, an haɗa ni da Sarkin Bauchi shekara ta biyu, an haɗa ni da Shehun Borno, an haɗa ni da Lamiɗan Adamawa. Duk fa wannan, wa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. To shi sa waɗannan masu ɗan neman a naɗa su ɗan mukamai 'yan guntu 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 ɗin nan, wallahi kallon su nake kawai. Ku tsaya ku kare darajar gidajenku. Wallahi a cikin tambayoyi da aka yi min, wai me yasa nake cewa 'ya'yan malamai su tashi su kare darajar gidan iyayensu? Wai sai aka canza min, wai wato kana so ka tunzura ma 'ya'yan malamai ko? Na ce, au, kai ma bagwari da kake min wannan tambaya, ni ne bagwari? Ce, a ƙwarai kuwa. Ai da sai ka juya in yi larabci, kai kuma ka yi yaren garinku. Sai ya ce, kai kana so malam abinci? Na ce, ayya, azumi ma nake yau. In gatsiya kuma dan fage. To malamai, duka waɗannan abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, wani Annabi Musa ya gamu da, duk inda ka yi tafiya cikin Ƙur'ani sai ka ji karo da kissar Annabi Musa da Fir'aunu. Amma yau ya Fir'auna ya zama? Ka je Masar yanzu gidan zu, za a ga Fir'auna da ya mutu ba ya masa kabari ba. Allah ya ce, "Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Allah ce, zan tsayar da kai yau. To alhamdulillah, mun gama da mutane na gari, su Lawal Bawa, AIG Lawal Bawa, Allah ya ƙara masa lafiya. Su Janar Aliyu Gusau, Allah ya ƙara masa lafiya. Su Janar Babangida, Allah ya ƙara, ga su nan da yawa akan wa'azin nan, sun yi wa makarantar nan goma ta arziki. Allah ya gafarta mana waɗanda suka rasu, Allah ya yafe musu. Har na haura lokacin tashi ko? Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau don albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da kake yi, in dai dan Allah kake yi, ka yi haƙuri. Ko wani abu ya same ka, wallahi sai ya zama alkhairi, sai ya zama alkhairi. Kuma kun ga nan filin, na zauna da shugaban ƙasa Janar Buhari, na zauna da shi, ina zama kuma da shi, tunda shi ma muna zama da shi a wannan makarantar a nan sama. Duk suna samari, makarantar ma tana budurwa. Shekara 37 yau zama ma'anan, 37 yau na wannan gurin. Amma na gaya muku sai gobe. Salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatiha, salatul Fatihi. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu. Allah ya sa aljanna makomarsu. Idan mutuwa mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Shafatul kubra, Allah ya sa annabi ya cece mu. Talauci, kafirci, Allah ka kiyaye mu. Ina zan tafi da shi gida sai li'ilafi da falaki da nasi, Allah ka kiyaye mu da kiyayewarsa. Shine da ƙala rawi ya fito ya yi wata waƙa ya ce alhamdulillahi ni rawi, ku amsa, alhamdulillahi ni rawi, alhamdulillahi na ga kwakwaf, alhamdulillahi na ga kwakwaf, na gode Allahu mai girma, Azizu Kabiru mai girma, ka bani aljanna in sha daɗi. To ba zan iya ƙarasawa ba. Fatiha da ayatul kursiyu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. Allah ke mana gafara, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya kiyaye kiyaye bayan mu, Allah ka inganta zuri'ar mu, Allah ka raba mu da duniya lafiya. Abubuwan da suke samun ƙasar mu, Allah ya kawo mana ruwan sanyi, Allah ya kawo mana ruwan sanyi, Allah ya kiyaye mu sharrin miyagun makota da yanta da kaire baya gida da waje. Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu, Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wanda suke taimakawa makarantar nan, Allah ya taimaka musu, Allah ya taimaka mana gaba ɗaya, ya kiyaye mu, ya gafarta mana. Iyayena Allah ya musu gafara, kai ma naka iyayen Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama kabarin su bi sirril Fatiha. Maliki yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله يبارك فيك.